Hukumar 'Yan Gudun Hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce kusan rabin 'yan gudun hijira a faɗin duniya yara ne. A kowace daƙiƙa akan tilastawa mutum guda barin muhallinsa saboda rikice-rikice. Shin ko wane hali 'yan gudun hijira ke ciki?
Gaskiya matsaloli sai dai mu ce Allah ya rufe asiri kuma Allah ya kyauta. Saboda a koda yaushe gwamnati tana cewa tana ba mu tallafi, tana ba mu tallafi, mu kuma ba ma ganin tallafi. A gaskiya. Baran ma lokaci yanzu da ya canza. Wani lokaci haka dai za a samu abin da aka rufa kai asiri, wani lokaci kuma ga yara ga tsofaffi hakan nan sai dai a ce sai haƙuri.
Eh, gaskiya matsaloli muna tattare da su da yawa. Gaskiya kaga dai muna da dai matsalolin gaskiya wajen ɓangaren rayuwa, wajen ɓangaren ɗakunan kwana, gidajen hayar da muke fama da biya, da kuma ɓangaren yara, da ɓangaren karatunsu, da ɓangaren kuma abubuwan da a ɓangaren yau da gobe, yau da kullum ɗin nan, halin da muke ciki gaskiya kenan.
Amma muna cikin gaskiya matsala ga haya. Muna kiran gwamnati ta zo taimaka mana.
Wasu 'yan gudun hijira a cikin garin Kano kenan ke bayyana irin halin da suka tsinci kansu. Kusan kashi 70 cikin 100 na 'yan gudun hijira na rayuwa ne cikin tsananin talauci.
Da suke fuskanta mai suna Zainab Muhammad, da take kira ga mahukunta, ga gwamnati game da ta kawo musu ɗauki game da irin wannan matsaloli da suke fuskanta, musamman ma a wannan lokaci da ake fama da matsalar cuta ta corona.
Ƙasashe masu tasowa na da kaso 80 na 'yan gudun hijira da suka tserewa yaƙe-yaƙe.